Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Murmushin jin daɗi Hajiya Hauwa ta yi, ta ce hakan ma ya yi. Binafa tunda ta koma ɗakinta hankalinta ya gaza kwanciya akan maganar da suka yi da mahaifinta na komawa school. Wayarta ta ɗauko ta fara kiran layin Ahmad, tana kira ya rejecting, sai gashi ya biyo kiran, domin kuwa bai yi tsammanin kiranta ba. Ya ɗauka har yanzu tana fushi da shi ne. Cikin daddaɗan muryarsa ya mata sallama, lumshe ido Binafa ta yi, domin ta yi missing ɗin muryarsa. Jin ya yi shiru ya sa ta tattaro nutsuwarta, cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ya Ahmad." Har cikin ƙwaƙwalwarsa sai da ya ji kiran nan, a hankali ya furta, "Na'am." Shiru tai tana tunanin ta ina za ta fara. Ahmad katse mata tunaninta ya ce, "Me ya faru?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yanzun na dawo daga wajen Daddy. Bai amince da na daina zuwa school ba. Ya ce makaranta babu fashi. Ban mishi bayani akan maganar turo magabatanka ba." Ta ƙarashe faɗa a hankali tana jiran mai zai ce. Da ƙyar Ahmad ya haɗiye yawunsa ya ce, "Kin mishi bayanin abin da ya faru kuwa?" "Ya Ahmad, na yi mishi bayani kuma ya fahimce ni. Ya ce zai yi maganin abin, don haka na kwantar da hankalina." Shiru Ahmad ya yana tunani na ɗan wani lokaci can kuma sai ya yi murmushin takaici ya ce, "Binafa, Daddy bai san wane ne Mahabub ba. Mahabub shaiɗan ne yadda ba kya tunani. Na san Mahabub, na kashe cases ɗinsa sama da guda 50. Abin tsoro na a nan shi ne yakan yi amfani da malamai domin biyan buƙatarsa. Please Binafa, ki samu Daddy ki mishi bayani akan ina so na turo. Na yi miki alƙawarin zan nema miki admission a garin Adamawa." Shiru ta yi gabanta na tsananta faɗuwa jin abin da Ahmad ya ce game da Binafa. Numfasawa ta ce, "Shi kenan, yanzu zan je na samu Uncle Lukman, mahaifin Safwan, na masa bayani. Na san shi kaɗai ne zai iya saurara ta. Ka san Daddy ya yi wa Safwan alƙawarin aurena, kuma na san ba zai taɓa goya min baya ba. Mutum ɗaya nake saka ran zai aminta da ni, shi ne Uncle Lukman." Murmushi ya ce, "Gimbiyata, jikina yana bani za mu yi nasara. Don Allah ki je ki faɗa masa." Ya ƙarashe faɗa cike da zumuɗi. Murmushin jin daɗi ta ce, "Shi kenan miji na gari. Kai tai mana addu'ar samun dacewa da samun nasara. Insha Allahu, sai kin dawo, ki kula min da kanki." Binafa ta ce, "Insha Allahu." Ajiye wayoyinsu suka yi yayin da Binafa ta shiga bayi don ɗauro alwala ta yi sallar la'asar. Tana idarwa ta fara shirye-shiryen tafiya gidan su Lanika, sai da ta gama shirin ta tsaf. Sannan ta fito falo don zuwa gun mahaifiyarta. Da sallama ta shiga bedroom ɗin ta zauna kan bedside. Kallon mahaifiyarta ta ce, "Mommy, bari na tafi gidan su Lanika, gobe zan dawo. Don Allah ki faɗa wa Daddy." Mahaifiyar kallonta ta yi da mamaki ta ce, "Gidan su Lanika fa kika ce, sannan kika ce za ki kwana?" Ta faɗa tana kafe ta da ido tana so ta gane wani abu game da Binafar. Murmushin yaƙe Binafa ta ce, "I Mommy, Lanika ce ta dame ni akan lallai sai na je na kwana. Shi yasa nake so yau na je na mata kwana ɗaya." Gyaɗa kanta kawai ta yi ba don ta gamsu ba, ta ce, "Ki gaishe min da momin naku." Miƙewa Binafa ta ce za ta ji. Da sauri ta fito daga gidan tana tsoron kar momin nata ta canza shawara, ta ce ta dawo. Tana fitowa harabar gidan ta samu direba ta faɗa masa inda zai kai ta. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga su a gidan su Lanika, duk da ba su da wani nisa sosai. Lanika tana harabar gidan ita da ya Mahmud suna hira, domin kuwa tuni Lanika ta amince da Mahmud a matsayin mijin aure kuma masoyinta, ɗan uwa a gare ta. Tana hango Binafa ai ta tashi ta gudu ta nufi inda take tana mai matuƙar murnar ganinta. Tuni ta manta da wani Mahmud, ta kama hannun Binafa suka shiga ciki. Lanika murna a wajenta ba a magana, gun ummanta suka je suka gaisa. Ita ma ta yi mamakin ganin Binafa. Nan fa fira ta ɓarke har sai da Mahmud ya gaji a waje, shi ma ya shigo gidan yana hararar Lanika. Kallon Umma ya ce, "Wallahi Umma, Lanika ta raina ni. Tun da waccan yarinyar ta zo ta manta da ni sam." Ya faɗa yana nuna Binafa tare da galla mata hararar wasa. Murmushi Binafa ta ce, "Afwan ya Mahmud, ai ba ni na karzo man ba." Ta faɗa tana ƙara gyara zamanta. Safwan yana daga saman bene ya hango Binafa. Murza ido yake gani Kamar mafarki yake yi. Cikin azama ya sauko ya zo ya zauna gab da Binafa, faɗi yake, "Anya ba mafarki nake yi ba?" Ya faɗa yana murza ido. Kunya ce ta rufe Binafa ganin kallon da Umma take musu. Umma kuwa sosai take jin daɗin wannan haɗi da mazansu suke ƙoƙarin ƙullawa. Sallamar Alhaji Lukman ce ta katse su. Alhaji Lukman bin yaran nasa yi da kallo. Binafa da Safwan sai Mahmud da Lanika. Sai can gefe kuma uwar gidansa ce. Mahmud ganin Binafa a gidansa ya ce, "Yau surukata ce a gidan?" Sosai Binafa ta ji kunyar maganar tasa, ta sunkuyar da kanta tana wasa da wayar hannunta. Murmushi Safwan ya yi shi ma, nan aka hau gaishe da Alhaji Lukman. Amsawa ya cikin sakin fuska tare da tsokanar kowannensu. Ɗakinsa ya nufa yayin da Umma ta mara mishi baya aka bar su a falo. Safwan kallon wayarsa ya ga sai faman haske take, hakan na nufin ya saka ta a silent kenan ana ta kiransa. Kallon Binafa ya ce, "Ina zuwa." Murmushi ta yi masa ta ce, "Ka kula min da kanka." Ba Murmushi ta yi masa ta ce, "Ka kular min da kanka." Ba tare da ya bata gamsasshiyar amsa ba ya tashi cikin sauri ya bar wajen. Binafa ganin ya bar wajen ta yi dariyar rainin hankali tare da miƙewa ta bi shi, domin tabbas ta san mace ce mai kiran, don ta ga haka daga ƙwayar idonsa. Can cikin gadin ya nufa ya zauna kan wata kujera ya fara amsa kiran. Kana kallon shi za ka tabbatar da wayar da yake cikin nishaɗi da walwala yake yin ta. Binafa tsayawa ta yi a bayansa tare da rungume hannayenta. Gani take wannan ce damar da ta daɗe tana nema. Allah bai nufa ba sai yau. Ya ɗauki wajen minti 30 yana yin wayar, babu abin da kake ji a wayar sai zallar kalaman soyayya wanda ko da wasa bai taɓa faɗa wa Binafa hakan ba. Miƙewa yana mata sallama tare da yi ma wayar kiss. Juyawar da zai yi suka yi ido huɗu da Binafa, ga wayar tana bakinsa lokacin da yake yi. A matuƙar tsorace ya saki wayar a ƙasa ya fara lalubar kalmar da zai faɗa mata. Binafa cike da tsantsar ɓacin rai da baƙin ciki ta dakatar da shi da hannayenta. Sai ga hawaye a fuskarta, ta yi maza ta bar wajen. Tana zuwa ƙofar da za ta sada ta da gidan ta tsaya ta goge fuskarta tare da yin dariyar jin daɗi ta ce, "Wannan ita ce hanya mafi sauƙi a gare ni ta hanyar yakice auren ya Safwan a kaina." Safwan kuwa ya rasa a wace duniya yake saboda tashin hankali, domin tabbas ya san yana mugun son Binafa. Soyayyar da ba zai taɓa iya yi wa wata ba, ita ma wannan da yake soyayya da ita kawai yana rage lokacinsa ne. Kafin Binafa ta zama mallakinsa ya watsar, nan take ya ji zazzaɓi na neman yin galaba a kan shi. Kallon wayar tasa ya yi, ya ga ta bugu sosai, don har ta ci screen. Da ƙyar ya samu zummar ɗaukar ta, ya fara tafiya tamkar mara laka a jiki. Binafa direct ɗakin Lanika ta shiga, tare da rufe bakinta kar kuka ya suɓuce mata. Lanika tana tare da Mahmud, ganin Binafa a irin wannan halin ya sa ta saurin bin bayanta. Tana zuwa ta ce, "Sista, lafiya kuwa?" Ba tare da Binafa ta tanka mata ba, ta raɓa ta gefenta za ta wuce. Lanika janyo da ita baya ta ce, "Magana nake miki kin yi banza da ni." Hawayen da ta maƙale su ne suka sauka a kan kuncinta ta ce, "Ina so zan yi magana da uncle ne. Ba na jin daɗin jikina, ina zuwa yanzu zan dawo." Bata jira cewarta ba ta yi saurin barin ɗakin tana murmushin jin daɗi domin tabbas planning ɗinta yana tafiya yadda ta tsara. Tana shiga falon Alhaji Lukman ta yi sallama, izini ya bata ta samu guri ta zauna. Ganin mahaifiyar Lukman na ɗakin ya sa ta yin shiru tana kallon ƙasa. Alhaji Lukman ganin yanayinta ya ce, "Lafiya auta na ganki haka?" Muryarta na rawa kamar za ta yi kuka ta ce, "Uncle, wajenka na zo." Kallon matarsa ya suka haɗa ido, tashi ta yi ta bar musu ɗakin domin su zanta. Binafa tana kallon ta fita, ta matso kusa da Alhaji Lukman sai ta rushe mai da matsanancin kuka. Sosai hankalin shi ya tashi yana tambayar ta me ke faruwa, amma Binafa ta yi biris da shi ta ci gaba da rera kukanta. Ganin hankalin uncle ɗin nata yana ƙoƙarin tashi ya sa ta cewa, "Uncle, ka kira ya Safwan." Ta faɗa numfashinta na barazanar ɗaukewa. Abin ba ƙaramin mamaki ya bashi ba, ya ce, "Me Safwan ɗin ya yi miki?" Ganin ba ta da niyyar ba shi amsa ya sa shi saurin ɗauko wayarsa don kiran Safwan. Tun da ya ji muryar Safwan ɗin shi ma ya tabbatar da akwai matsala.
Cikin murya ba da umarni ya ce, "Ka zo ɗakina ka same ni." Shiru yayi yana nazari, kallon Binafar ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, yanzu Safwan ɗin zai zo." Sosai ya ta famar rarrashinta, amma ina, kamar ana ƙara mata volume ɗinsa. An ɗauki lokaci mai tsayi kafin Safwan ya zo, domin har sai da Alhaji Lukman ya ƙara kiransa. Sannan ya samu ya rarrafo ɗakin da ƙyar don baya jin daɗin jikinsa. Tun da ya hango Binafa gaban shi ya yi mummunan faɗuwa, ga idanunta yadda suka yi luhu-luhu, fuskarta kuwa ta yi jazir. Cikin tashin hankali ya saurin ƙarasowa ya zo inda yake yana faman yin salati. Binafa wata irin harara ta zabga mishi ba tare da Alhaji Lukman ya lura da hakan ba. Kallon Safwan ne ya ce, "Me kai mata?" Safwan shiru yayi yana in'ina. Waigowa ya wajen Binafa ya ce, "Ga Safwan ɗin ya zo, me kike so ki ce?" Hawaye ne masu ƙarfin gaske suka sauka a kan kuncinta, tana sharewa wasu na kwaranyowa. Cikin muryar kuka ta ce, "Ya Safwan ne ya ce ya fasa aurena, akwai wacce yake so. Sannan kuma in har na kuskura aka ɗaura mana aure tare, to yana mai tabbatar min sai na lahira ya fi ni jin daɗi. Har da yi wa wani abokinsa talla na, wai in yana so ya ba shi ni ya turo magabatansa kawai. Sannan a gabana ya ɗauki wayar budurwa suka yi ta soyayya har da yi mata kiss." Ta ja kalmar kiss ɗin domin kuka ne ya ci ƙarfinta. Safwan kuwa hangame baki yayi yana kallon ikon Allah. Ya rasa shin mafarki yake yi ko ba mafarki yake ba. Binafa ce ta ƙara katse mishi tunaninsa ta ce, har da cewa wai me zai yi da bazawara. Shi fa cutar shi kuke ƙoƙarin yi, don haka tun wuri na kiyaye sa. Abin da ya ƙara bani takaici shine ya ɗauki nambar ta ya ba abokin nasa, sai gashi ya kira ni wai zai turo magabatansa. Ta ƙarashe faɗa tana wage baki tana kuka. Ran Alhaji Lukman ya kai ƙololuwar ɓaci jin abin da Safwan ya ce game da Binafa. Cike da tsantsar ɓacin rai ya ce, "Au, har talla ma kake yi da ƙanwar taka saboda kai ba ka yi ko? To ka sani ba za ta aure ka ba, haka zalika ba za ta auri abokin naka ba. Ni Alhaji Lukman zan nema wa Binafa mijin nunawa a duniya, mijin da za a rinƙa kwatance da shi." Binafa jin kalaman uncle ɗin nata ya sa ta fara tari ba ƙaƙƙautawa. Yanzu gani take basirar tata a halin yanzu ta ƙare. Safwan kuwa a ƙasa, kansa a ƙasa, ya rasa me zai ce wa mahaifinsa ya fahimce shi, domin ya hango tsantsar ɓacin rai a tare da shi. Hawayen da ya maƙale ne suka gangaro saman kuncinsa, abin da Alhaji Lukman ya ce ne ba zai taɓa auren Binafa ba. Binafa ita ma kuka ta saki, ganin za ta yi biyu babu, ba Safwan ba Ahmad. Gani ta Alhaji Lukman zai tashi ya bar wajen ya sa ta saurin dakatar da shi ta hanyar cewa, "Uncle." Cak ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Menene auta, faɗa min?" Miƙewa tai tana faman haɗa ƙafa kamar za ta faɗi ta ce, "Mu je waje." Ba musu ya fita, ita ma ta bi shi a baya. Ta bi shi a baya. Safwan kuwa kafe su yayi da ido har sai da ya ga fitar su. Idanunsa sun canza kala. Wa zai tunkara da wannan maganar? Domin tabbas raba shi da Binafa tamkar raba shi da ranshi ne. Alhaji Modibbo shi ne ya faɗo masa a rai. Share hawayen fuskarsa ya yi, ya faɗa bathroom ɗin da ke falo ya wanke fuskarsa. Ɗakin ya fita, yana fitowa ya hango Alhaji Lukman a gefe guda. Bai san me suke tattaunawa ba. Ko kallon inda suke bai yi ba, ya ɗauki glass ɗinsa ya kafa a fuskarsa saboda yadda idanunsa suka yi ja. Motar shi ya hau ya fita daga gidan zuciyarsa sam babu daɗi. Binafa a gajiye ta ƙarasa ɗakin Lanika ta kwanta, fuskarta babu yabo babu fallasa. Ba za ka tantance tana cikin farin ciki ne ko akasin haka ba. Tunawa da ta yi gobe za ta school kamar yadda mahaifinta ya umarce ta, kuma idan ta dawo za ta wuce gidan yari ita da ya Ahmad. Ba tare da kowa ya san da hakan ba, za ta je ta dubo Inno da Baffa. Tashi ta yi da ƙyar ta je bayi ta yi sallar isha'i tare da yin addu'o'inta ta kwanta. Ba ta jira Lanika ba domin har yanzu suna tare da Mahmud kamar wasu kashin awaki. Washe gari da sassafe ta tashi ta yi abin da za ta yi saboda tana so ta biya ta gida ta ɗauko abubuwan da take da buƙata. Tana gamawa ta fito ta gaishe da Umma da uncle ɗin nata. Ko breakfast ba ta tsaya jira ba, ta yi musu salama. Sun yi sun yi ta tsaya ta karya amma ta kawo musu uzurinta. Haka Uncle Lukman ya sa aka kai ta ba don ran Umma ya so ba. Tana zuwa, jin gidan tsit ya sa ta saurin shiga room ɗinta ta ɗauko abin da za ta buƙata.
Ta fita. Kasancewa lecture ɗin ƙarfe 7 take da shi dot, kuma na Mahmud Madaki ne. Ta san tabbas ta yi latti ba zai taɓa ɗaga mata ƙafa ba. Direba ne ya kai ta har cikin makarantar ya ajiye ta, tafiya take cikin nutsuwa har ta isa. Har ta isa class ɗinsu saura ƙiris 7 ta ƙarasa, tana shiga ta samu guri. Ta zauna suna jiran lecturer. Cikin takunsa na ƙasaita ya shigo cikin ajin, sai da ya tsaya tsaf ya kalle student ɗin sannan ya fara yi musu lecturing. Tun da suka haɗa ido da Binafa ya kau da kai, ko da wasa bai ƙara tantamar kallonta ba. Idan ma ya ga idon shi yana so ya kai ga Binafa ɗin, sai ya yi saurin yaƙar idon ya kauda su zuwa wani wajen. Sosai Binafa ta ji daɗin hakan kuma ta samu nutsuwa yadda mai sauraro baya tsammani. Haka ta zauna ta mai da hankalinta akan bayanin da yake musu, kuma tabbas tana ganewa sosai. Haka har ya gama abin da zai yi ya fita daga class ɗin. Binafa kuwa murna ba a magana. Ganin yau ko kallo isasshe bata samu daga gare shi ba, bare kuma takura. Malam Mahabub Madaki yana shiga ofis ɗinsa ya yi wani uban tsaki. Tuno maganar mahaifinsa ya a kan Binafa. Yana cewa, "Mahabub, na san kana son mulki a rayuwarka. Haka kana so ka ga kana taka talaka mara amfani a ƙasarmu. To ina mai shawartar ka, idan har kana so ka samu sarauta, to dole ka rabu da wannan yarinyar Fatima Modibbo, domin na san baka san wace ce ita ba. Shi yasa kake so ka janyo mana asara mai yawan gaske. Idan kana son kanka da arziki, ka rabu da yarinyar nan, domin ita ɗin jikar mai martaba ce, ‘ya ga Gimbiya Hajiya Hauwa, wacce kai kanka ka sani da ba don ita ba, to da ba zan samu sarautar da nake cikinta ba. Wallahi sun min gargaɗi duk abin da ya same ta kai ne, kuma sai sun ƙwace duk wata izza da kake taƙama da ita. Ka san wane ne Alhaji Modibbo, ba sai na faɗa maka ba. Domin shi ɗin kamar shi ne gwamna ɗin Kano, don ya fi shi iko da Kanon ma. Ina mai umartar ka da ka rabu da yarinyar nan cikin salama kafin su sa ka ka rabu da ita cikin bala'i." Ranshi ne ya ƙara ɓaci da ya tuno yadda suka yi da mahaifinsa, tsaki kawai yake yi babu adadi. Haka ya janyo wasu files ya fara aiki ranshi a matuƙar ɓace. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.